Ya bayyana haka yayin da aka dawo wani zaman ƙwarya-ƙwarya na majalisar. Akpabio ya bayyana haka ne biyo bayan wasu bayanai da aka fitar kenan yayin da wani ɗan majalisa, Sanata Opeyemi Bamidele, ya gabatar da ke cewa majalisar na da niyyar ba da goyon baya ga sayan sabon jirgin shugaban ƙasa. Ya bayyana cewa ko su 'yan bani na iya da ke rura wuta da cewar za a siya shugaban ƙasar sabon jirage ta da mataimakinsa, duk da nufin suna ganin an wargaza majalisar dokoki ta ƙasa. To hakan dai na zuwa ne yayin da ministan sufurin jiragen sama na ƙasa Festus Keyamo ya ce ana amfani da wasu jiragen sama zaman kansu da ke aiki a Najeriya wajen aikata almundahanar kuɗi da safarar miyagun ƙwayoyi da ma ƙarin wasu ayyuka da suka saɓa wa doka. Festus Keyamo ya bayyana haka ne a Abuja a ma'aikatarsa lokacin da ya ƙaddamar da wani kwamiti da zai riƙa bibiyar ayyukan da ake gudanarwa a bisa ƙa'ida ba a ma'aikatar a Najeriya. Duk da dai ministan bai bayyana sunan jiragen saman ba, ya bayyana cewa ayyukan da suke gudanarwa a bisa ka'ida ba sun sanya ɓangaren ya asarar biliyon daloli kuma yana haddasa manyan matsalolin tsaro a Najeriya. Nan ma dai majalisar dattawa ta tsawaita wa'adin ƙure ƙwaryar kasafin kuɗin shekarar 2023 daga 30 ga watan Yuni zuwa 31 ga watan Disambar shekara 2024. A yau ne majalisar dattawan ta tsayar da dukkanin wasu ayyukanta tare da amincewa da ƙudurin dokar wanda ke neman tsawaita yin aiki da ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin a cikin ƙasa da mintuna 20. Idan ba manta ba, a da watan Disambar bara zaurukan majalisun dokokin ƙasa suka tsawaitawa duk wani da manyan ayyuka na kasafin kuɗi daga ranar 31 ga watan Disambar 2023 zuwa 31 ga watan Maris ɗin shekarar 2024, bayan da ta amince naira tiriliyan 2 da biliyan 17 a matsayin ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin bara a watan Nuwambar shekarar da ta gabata. Yayin da ya rage kwanaki 4 kacal watan Yuni ya ƙare, kwamitocin kasafin kuɗi na majalisun sun katse hutunsu inda suka zama a wannan rana domin yin la'akari da tsawaita ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin gabanin komawar su hutu a ranar 2 ga watan Yuni mai kamawa. Zazzafar muhawara ta ɓarke a zauren majalisar wakilan Najeriya a yau bayan buƙatar da shugaban ƙasa Bola Tinubu yake majalisar da ita a neman tsawaita wa'adin gudanar da ayyuka manyan ayyuka kenan na kimanin naira tiriliyan 21 da biliyan 23 na kasafin kuɗin shekarar ta gabata, wanda zai laƙume kimanin naira tiriliyan 2 kenan da biliyan 17 a cikin ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin da aka amince da shi na bara. Wasiƙar wadda kakakin majalisar Tajuddin Abbas ya karanta bayan gabatar da buƙatar shugaban ƙasa a cikinta, wanda ya buƙaci tsawaita wa'adin ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin. Sai dai bayan da jagoran majalisar ko kuma jagoran majalisar kenan, Farfesa Julius Ebobere, ya gabatar da karatu na biyu kan ƙudurin, shugaban tsagin marasa rinjaye na majalisar Kingsley Chinda ya nuna damuwarsa kan buƙatar da aka aiki da ita. Yayin da Chinda ke da martani kan buƙatar, ya ce wannan kuskure ne ƙara ga Najeriya, inda kasafin kuɗin ke cin karo da juna. Da yake nasu jawabin, kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya buƙaci 'yan majalisar da su mara baya kan tsawaita wa'adin ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin na bara, inda ya ce dukkanin ayyukan da za a yi suna da alaƙa da harkokin tsaro a cikin sa. Tare cikin labaran ƙasa na ƙetaren, ƙungiyar gonin kudancin Najeriya ta kira tare nuna damuwarta kan tsadar rayuwa da ake fama da ita, ta yadda kowace jiha za ta biya sabon mafi ƙarancin albashi. Ƙungiyar ta buƙaci kowace jiha da ta sahale ta da yin yarjejeniya kan sabon mafi ƙarancin albashi tsakaninta da ƙungiyoyin ƙwadago. Wannan da wani ɓangare na lalubar mafita ga gwamnonin bayan wata ganawa da suka a birnin Abeokuta na jihar Ogun a ranar Litinin. A wata wasiƙar bayan taro wadda aka raba manema labarai a yau, ƙungiyar ta yi kira kiran da ya duba kan irin ƙarfin da kowace jiha take da shi da kuma irin ƙasar take samu daga ɓangaren gwamnatin tarayya, ta da ƙyale su su yi uwa su makarbiya wajen tsara sabon albashi ga ma'aikata jihohinsu. Majalisar Kolin Jami'ar Abuja ta haɗa farfesa a ɓangaren shari'a tafi ƙarancin shekaru a jami'ar, Aisha Mai Kuɗa, matsayin muƙaddashiyar shugabar jami'ar. Aisha Mai Kuɗi da ta kasance farfesa a ɓangaren shari'a ita ce mataimakiyar shugabar jami'ar a halin yanzu. A cewar sanarwar da shugaban jami'ar mai barin gado Farfesa Abdulrashid ya sanar, ya ce an sadda naɗin nata ne biyo bayan zaɓenta da aka ganawar majalisar tarwar jami'ar kinin da aka na Laraba.
Naɗin nata na wucin gadi ne har zuwa lokacin da majalisar gwanawa jami'ar za ta amince da tabbacinta a matsayin cikakkiyar shugabar jami'ar. Tsohon gwamnan Kogi Yahaya Bello ya buƙaci babban mai shari'a na babbar kotun tare da ke Abuja, mai shari'a John Tsoho, da sauya shari'ar da ake yi masa kan zargin almundanar wasu kuɗaɗe zuwa birnin Lokoja. A cewar Bello, ya shirya tsayawa a kotun ta Lokoja, wadda nan ne wajen da ake zarginsa da aikata almundanar kuɗin. Yayin zaman kotun na yau, Yahaya Bello, wanda ya samu wakilcin lauyan sa Dela Adedipe SAN, ya shaida wa mai shari'a ne kan wata cewa ya ake da buƙatar sauya kotun da za ta saurari ƙararsa babban mai shari'a domin jin matakin da za a ɗauka nan gaba. Adedipe ya ce an buƙaci komawa Lokoja ne saboda babbar kotun tare da ke Lokoja tana da hurumin ta saurari wannan ƙara a jihar ta Kogi. Yayin da ake tsaka da cece kuce kan ƙudurin gyaran dokar masarautu a Sokoto, yanzu haka babbar kotun jihar ta umarci gwamnan jihar Ahmad Aliyu da ya dakatar da tsige wasu hakimai guda biyu daga cikin 15 da ke jihar da aka sauke su daga kan kujerunsu a lokacin baya. Hakimin Tambol Bahar Tambol da na Kebbe Abubakar Kasim ne suka samu umarnin kotun. Hakiman biyu suna daga cikin waɗanda gwamnatin Sokoto ta sauke da kan kujerunsu a baya bayan zargin su da tallafawa harkokin rashin tsaro a jihar. Mai shari'a Kabiru Ahmad ya umarci gwamnan tare da kwamishinan shari'a na jihar da kuma majalisar sarkin musulmi da kowa ya tsaya cak kan matsayinsa har zuwa lokacin da za ta kammala sauran karar da aka shigar gabanta tanin lauya Ibrahim Abdullahi SAN. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja a yau ta tabbatar da naɗe tare da maye gurbin Prince Kadiri Asama SAN a matsayin takarar mataimakin gwamna jam'iyyar Labour bisa zaɓen gwamnan da aka sanya ranar 21 ga watan Satumba domin aiwatarwa. Da cin hukuncin da mai shari'a ne kan wata ya amince da martanin da lauyan nasa Johnson Usman Sani kan cewa jam'iyyar ta bi tsarin da dokar zaɓe 2022 ta tanadi ta da sauran ƙa'idojin da aka bi wajen zaɓar Asama. Jam'iyyar da ranar 23 ga watan Fabrairu ta shirya zaɓen fidda gwani na gwamna a jihar, inda Olumide Fata ya samu nasarar lashe tikitin takarar jam'iyyar. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS na fuskantar babban ƙalubale wajen tura dakaran soji masu yaƙi da ayyukan ta'addanci a nahiyar sakamakon matsaloli na rashin kuɗi. An bayyana haka ne yayin wani taron ministocin kuɗi da na tsaro na ƙasashen wanda aka shirya domin tattauna irin matakan da za a ɗauka kan farfaɗo da ayyukan dakaran sojin yankin domin yaƙi da ta'addanci da kuma magance matsalolin sauyin gwamnatocin farar hula da ake samu. An shirya taron ne biyo bayan umarnin da jagoran ƙungiyar ECOWAS suka bayar na buƙatar ɗaukar matakan gaggawa domin tunkara ayyukan ta'addanci da ke neman wuce gona da iri a nahiyar Afirka. Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya yi tsokaci kan matsaloli na rashin kuɗi da ƙungiyar ke fuskanta, yana mai cewa shirin tura bataliyar soja guda 5,000 a kowace shekara zuwa ɓangarori daban-daban na nahiyar yammacin Afirka zai laƙume dala biliyan 2 da miliyan 600, yayin da kuma tsari mafi sauƙi ya tura dakarun soja 1,650 zai cinye wa ƙungiyar tsabar kuɗi dala miliyan 48 a kowace shekara. Labaran ƙasa na ƙetaren da ake sha daga nan Arewa Rediyo, faɗar ayyanka. Rundunar sojin ƙasar nan ta ce kimanin 'yan ta'adda 200 ko kuma kimanin 'yan ta'adda 2,245 ne aka halaka daga tsakanin watan Afrilu zuwa Yunin bana. Ta kuma ce an kama wasu 'yan ta'adda da masu taimaka masa har guda 3,682, yayin da aka kuɓutar da mutane 1,993 da aka garkuwa da su. Daraktan yaɗa labaran da Edward Buba shine ya bayyana ga manema labarai a shakutar da ke Abuja. Ya kuma ce dakarun sojin sun gano tarin makamai 2,783 tare da tarin hasashen bindiga har guda 64,547. Bugu da ƙari, ya ce dakarun masu gwanar da sumami a Delta sun hana satar ɗanyen mai na sama da naira biliyan 10.
To nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce kimanin masu ƙwace waya 985 da 'yan fashi da makami 73, sai kuma waɗanda ake zargi da ayyukan garkuwa da mutane guda 70 ne suka fada komarta a cikin watanni 2 da suka gabata. Kwamishinan 'yan sandan Kaduna Ali Davigi shine bayyana haka wata da manema labarai a Kaduna. Ya kuma gode wa ɗaiɗaikun al'umma da sauran masu ruwa da tsaki waɗanda suka dafa wa yunƙurin rundunar wajen ganin ta samu wannan nasara kenan a cikin watanni 2 da suka wuce. Dakarun sojin ruwan ƙasar nan sun samu nasarar lalata ɗan sarantattun matatun mai guda 10 waɗanda suke iya tace lita 100,000 ta ɗanyen mai da aka sato a ƙaramar hukumar Nembe da ke jihar Bayelsa. Kwamandan da Captain Ifeanyi Chukwu shine ya bayyana haka ga manema labarai, yana mai cewa da ta sake ɗaura ɗamara domin ganin ta kakkaɓe haramtattun matatun man fetur da kuma satar ɗanyen mai a yankin Niger Delta. Ya ƙara da cewa rundunar sojan ruwan Najeriya za ta tabbatar da an ci gaba da ribata arzikin da ake samu daga yankin domin ba da gudunmuwa ga ci gaba arzikin Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aiki da sunayen wasu mutane uku da yake suna tantance da naɗa su kan matsayin shugaba da sakatare da kuma wakili a hukumar kula da ayyukan jami'an 'yan sanda ta Najeriya. Sunayen da aka tura zauren majalisar dattawa a yau sun hada da tsohon mataimakin sufetan 'yan sanda na ƙasa DIG Hashimu Argungu a matsayin shugaba, sai Chief Onyeman Uche a matsayin sakatare da DIG Taiwo Lakano mai ritaya a matsayin wakili a hukumar. Idan ba manta ba, shugaban ƙasa ya sauke Solomon Alashi daga kan matsayin shugaban hukumar a farkon watan da muke ciki. Wani naɗi na zuwa ne yayin da ake cece kuce tsakanin sifetin 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun da kuma hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta ƙasa kan batun ɗaukar sabbin kuratan 'yan sanda, wanda ta kai ga hukumar na yin kira ga Tinubu da ya sauke sifetin 'yan sanda daga kan kujerarsa. Adadin mutanen da suka rasu a gobarar masallaci da aka da matashi kenan Shafi'u Abubakar ya haddasa ga Larabar Abasawa ta ƙaramar hukumar Gezawa a nan Kano ya ƙaru zuwa 23, inda yanzu mutum biyu suka rage masu rai cikin waɗanda gobarar tewa illa watan Mayun 2024. An gano cewa ɗaya daga cikin biyun da suka rayu na ci gaba da zama a asibiti da karɓar kulawa, yayin da aka sallami ɗayan ya koma gida. Rahotanni sun bayyana cewa Abubakar ya watsa fetur ne tare da kulle ƙofar masallacin, sannan ya cinna masallacin wuta yayin da mutane sama 30 ke gabatar da sallar asuba. An dai gabatar da wadda ake zargi da aikata laifin gaban kotun shari'ar musulunci, wadda mai shari'a Halhalatul Zakariya ya saurari ƙara kuma aka kama shi ko kuma ake ci gaba da tsare shi a gidan gyaran hali. Nan gaba kaɗan za mu leƙa ƙasashen ƙetare da ma fagen wasanni har ma da rana mai kamar ta da mijin irin abubuwan da suke wakana. Labaran ƙasa na ƙetare ake sha daga nan Arewa Rediyo, faɗa ra'ayinka, mita 93.1 zangon FM. Karfe 7 da mintuna 14 a unguwar Fagge da ke nan cikin birnin Kano. Haka abu yake a Tsanyawa da Shanu da dukkaninsu a jihar Kano. Shi ne kenan da mintuna 14 agogon GMT da Ghana. Za ku iya kallon mu kai tsaye a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Radio 93.1 domin yin tsokaci kan labaran a yanzu yanzu. A ƙetare, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya bayyana kaɗuwarsa bisa mutuwar sojoji biyu da da raunata wasu guda 20 a ƙasar Demokuraɗiyyar Congo. A duk waɗanda aka raunata na dakarun ƙasashen Afirka ya biyo bayan wani hari kenan da aka yi masa sansaninsu da ke Sek, wanda ke gabashin ƙasar, a ranar Talata. Cikin wata sanarwa da ya fitar yau Alhamis, Ramaphosa ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga iyalai da kuma jami'ai har ma da kwamandojin sojin da suka game da wannan ibtila'i. Ana sa ran shugabannin ƙasashen Turai za su bayyana zaɓin su na manyan mukamai a shugabancin Ƙungiyar Tarayyar Turai a taron kwanaki 2 da za su a birnin Brussels. Shugabar hukumar ƙungiyar ta yanzu Ursula von der Leyen na shirin gabatar da sunayen karo na biyu. A yau ne shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya jaddada goyon bayansa ga Ursula ta da tantance wadda za a tantance kenan a wa'adi na biyu a shugabancin hukumar Tarayyar Turai. Taron yana samun halartar shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky, wanda ya gode shugabannin ƙungiyar ta EU.
Saboda fara buɗe taron su da tattaunawa kai da ƙasarsa za ta kasance mamba ƙungiyar Tarayyar Turai.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, gwamnatin tarayya ta ce ta ƙaddamar da fara bincike kan zargin da ake na fallasar da bayanan 'yan ƙasa ga hukumar kula da samar da katin ɗan ƙasa. Ministan sadarwa da fasaha tattalin arziki na zamani, Bosun Tijani, shine ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X, wanda aka fi da Twitter, yau Laraba. Ministan ya ce hukumar ta NIMC da hukumar kare bayanan 'yan ƙasa ne ke yin bincike kan al'amarin. Tijjani ya ce ya haɗa kai ta koransa na ma'aikatar harkokin cikin gida, Olubunmi Tunji Ojo, inda ya ƙara da cewa za a yi bincike na tsanaki domin ganin an magance wannan matsala. To nan kuma hukumar kula da kasuwar hannayen jari ta ƙasa, SEC, ta ce ita ce ke da iko da alhakin saka ido kan dukkanin wani abu da ya shafi harkokin kuɗin intanet na crypto a Najeriya. Shugaban hukumar, Dr. Emomotimi Agama, shine ya bayyana haka yayin taron farko na ƙungiyar masu hadadar hannayen jari ta ƙasa da aka Abuja. Ya bayyana kuɗin intanet na crypto a matsayin wasu kuɗi da ake samu ta hanyar amfani da fasahar zamani. Ya kuma ce akwai nau'ikan kuɗin crypto sama da 15,000, amma na Bitcoin ne fi shuhura a tsakaninsu. Bugu da ƙari, ya ce hadadar kuɗin crypto da aka yi cikin ƙasar nan daga tsakanin watan Yulin 2022 zuwa Yunin 2023 ya kai dala biliyan 56 da miliyan 700.
Za ku saurari labarin wasanni.
Tsohon firaministan ƙasar Georgia Bidzina ya ba wa tawagar ƙwallon ƙafar ta ƙasar kenan dala Amurka miliyan 10 bayan da suka tsallaka zuwa matakin ƙungiyoyi 16 gasar Euro ta 2024. Georgia ta samu nasarar doke ƙasar Portugal da ci 2-0 wasan da suka buga ranar Laraba, wanda ita ce nasara ta mafi tarihi kenan da suka sama bar gasa bayan zuwan su. Willy Sagnol, ɗan asalin ƙasar Faransa, shine ke horas da tawagar ƙasar, inda suka samu cancantar haurawa daga rukunin fa cikin ƙungiyoyi huɗu da suka nuna ƙwazo, inda za su fafata wasa na gaba kenan da ƙasar Andalus ranar Lahadi. An bayyana haka ne ta bakin babban ɗan siyasar ko kuma babban jagoran gasar kenan. Nan ma dai ƙasar Andalus za ta tura 'yan sanda kimanin 313 birnin Paris na ƙasar Faransa gasar guje-guje tsalle-tsalle da za a wannan bazara, bayan da ƙasar ta Faransa ta gargaɗin cewa akwai samun hare-hare. Jami'an sun haɗa da ƙwararru wajen kwance bam da kuma harba maharba kenan daga nesa, inda za a jirge su, kana kuma su taimaka wa jami'an.